Sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda duk ‘'yan uwanta suka sa mata dariya, musamman Halima da ta fi kowa raina ta. Ummi kan tashi ta bar mata falon ta nufi kicin. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Rashida. Duk yadda take misalta yadda za ta rayu ba tare da Hilal ba, sai ta farka daga mafarkin da take. Bata san son da take ma Hilal ya yi yawa a zuciyarta ba sai yanzu take ta ƙoƙarin lallasar zuciyarta ta haƙura da rashin sa. Saka wayarta da ya yi a blacklist ya dame ta sosai, tunda ko text ɗinta baya iya karantawa a yanzu. Gashi ya blocking ɗinta a Facebook da WhatsApp, duk inda take iya ganin sa ta samu sanyin zuciyarta ba ta ganin sa a yanzu. Yau weekend ne, ba ta zuwa aiki, amma kwata-kwata ta ƙwace wa abinci da kuma zaman falon take don yi shi kaɗai ne yake rage wa kanta damuwa. Bata fito ba sai dai ta ji motsin 'ya'yan 'yar uwarta Ummul Baisak da suka zo weekend, sannan ta fito don bata son kowa ya gane damuwarta. Ta yi ƙoƙarin yin fara'a don ta ɓoye damuwarta, amma hakan bai hana Momi yi mata magana ba. Yau yanzu aka fito? Ta zauna kusa da ƙanwarta tana sosar kanta. Bana jin daɗi ne. Ai kullum ba za ki taɓa jin daɗi ba matuƙar ba ki cire Hilal a zuciyarki ba. Ai mutumin nan bai mana halacci ba kuma ya ci amana. Ta yi ƙasa da kanta, hawaye na mata zuba, sai shiga murza yatsun hannunta. Ummi ta dafa ta. Ki kwantar da hankalinki, duk abin da take taƙamar ta miki wallahi sai ya karye. Kowa ya san wannan ba halin Hilal ba ne, mutumin da ke son ki kamar ya mutu sai kuma a ce yau shi ne ya sake ki, sharrin mata yawa ne da shi. Momi ta girgiza kai ta tashi ta nufi gurin da yaran suke wasa tana faɗin, addu'a ita ce kawai mafita, idan ma wani abu ta yi miki sai ki ga ya karye. Sai ta shiga ɗakin tana gargaɗin yaran kar su mata ɓarna, sannan Ummu ta kalli Rashida ta ce, ke ma fa sai kin tashi tsaye. Ai tun farko ke ce kika yi sakayya har hakan ta faru, gashi nan kin yi nadama. ‘'Yan matan nan na zamani ai dole sai kin tashi musu tsaye, balle a ce yarinyar nan ta daɗe ba ta yi aure ba. Kin ga ko ai dole ne ta nemi korarki don ta mallake miki miji. Ina ta ƙoƙarin yaƙar zuciyata ne wajen ganin na fitar da son Hilal daga raina, ina jin tsoron kar son da nake masa ya kai ni ga halaka. Au shi kenan, kin yarda ki bar mijinki, uban ‘'ya'yanki, saboda wata can da ta mallake miki shi? Ashe ƙaryar so kike tunda baki iya yaƙi da nema kanki ‘'yanci ba. Ai yanzu kowane aure kika yi baki san inda zaki faɗa ba, ƙila ma tafi wannan bala'i, ƙara ma wannan ɗin. Ta yi shiru tana share hawayenta tare da nazarin kalaman Umman Faisal. Babu shakka tana son mijinta, kuma wannan juya mata bayan da ya yi da Hilal ya mata a take tabbatar mata da lallai ba a banza ba ne ya mata haka, kuma idan bata zauna da Hilal ba waye zai aure ta? Ta san ta gama aure a duniya, don zuwa yanzu da wahala ta samu wanda zai aure ta. Idan har wayayyen mutum ne sai ya nemi sun yi gwaji, idan ko har ya gano tana ɗauke da cutar ba zai aure ta ba. Kuma a halin yanzu babu wanda ya kamata ya zauna da ita sai shi ɗin, tunda shi ya mori jikinta, sai yanzu dan wannan matsalar ta same ta sai kuma ya guje ta. Wannan ai butulci ne, ko da yake baya cikin hayyacinsa. Ke Umma ta girgiza ta ganin tana mata magana tun ɗazu amma ba ta jin ta. Ki kwantar da hankalinki, akwai wani buzu da yake unguwarmu kuma an ce yana aiki sosai. Zan masa magana yana mana aiki a kai a kare abin da ta yi masa. Rashida ta yi saurin dafa ta. A'a, ki bar shi kawai, ina nan ina faɗa Allah buƙatana kuma na san zai karɓa min. Kwanan nan kuma asirinta zai karye. To Allah ya amsa, amma duk da haka da kin shiga malaman kin ji bakin su. Kin san ko asiri ko annabi ya kama balle wani Hilal. Haka ne, zan gwada amma ba yanzu ba. Sai hankalina ya kwanta sosai. To amma ni ba na son ki cika idda ba tare da ya mai da ke gidansa ba. Kar ki damu, komai zai yi daidai insha Allah. Bari in leƙa gidan su ƙawata Asmi. Ai ƙara kan kin fita daga damuwa ta rage miki. Bari na shiga na gaida Daddy. Ai baya nan, ya tafi ɗaurin aure. Okay. Rashida na shiga ɗakin ta ɗauki jakarta ta saka hijabin ta ɗauki makullin mota ta fito a gaggauce ta yi wa Momi sallama fitar ta fice daga gidan kamar za ta tashi sama. Ba gidan Asmi za ta je ba, daman ta faɗa ne don ta.
Ta yi hujja ta bar gidan kawai. Garin da malamin yake ta nufa. Ba ta ko tsoron tuƙi, ita kaɗai ga ta mace, yadda take gudu kai ka ce wani abu ne ya biyo ta. Sai kuwa gashi ta isa garin cikin ƙanƙanin lokaci. Yau ba ta tarar da layi kamar koyaushe ba, bayan mutanen da ke gabanta sun gama abin da za su yi sun fito, sai ta shiga da kuzarinta. Har ta zauna gabanta da zayyana masa irin son da take wa mijinta da kuma neman komawa gidansa ta kowane hali. Kuɗi mai tsoka ta ciro a jakarta ta miƙa masa da sunan somin taɓi, sannan ta yi masa alƙawarin idan har aiki ya yi za ta kai shi Makka, ta siya masa mota kuma ta ba shi gidan da take cikin garin Zaria. A take ya fara tsiface-tsifacensa, sannan ya ɗauko kanko mai ruwa ya aje a gabansa, ya karanta wasu dala'ilai, sannan ya kira kwari da baka suka zo a kansu gabansa suka tsaya. Rashida ta ji tsoro sosai, amma a haka ta dake ta tsaya inda take tana ƙara girmama iya aikinsa. Kwari da bakan ya haɗa ya saita ruwan yana karanta wasu abubuwa da shi kaɗai ya san yaren da yake fama, sannan ya ɗora da Ajibu ya Dalilu, Ajibu ya Sargifo, Kulsum, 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 Kulsum. Haka ya kira sunanta har sau uku, sai ga hoton Kulsum ya bayyana tana zaune a falo tare da Rafiq, sai wasa take masa. Sai malamin ya harbi kwarin cikin ruwan, sai ta yi tsaye tsakiyar ruwan, a take ruwan ya soma sauya kala zuwa launin ja kamar daga bisani ya zama jini gaba ɗaya. Sannan ya kalle ta. An jima za mu yanka baƙar kaza da kuma kaza mai wake-wake, ke kuma ki dafa tuwon dawa ki yi sadaka, idan ba za ki iya ba sai ki siya. Na gode malam, shikenan yanzu? Eh, yanzu kam shikenan, ki koma gida kawai ki saurari sakamako. Ta ji babu daɗi duk da ta san ba ta da wata mafita sai wannan, yanzu kam ta san tunda aka yi ma Kulsum harbin kanko shikenan haukacewa za ta yi. Dole ne ko Hilal ya rabu da ita ko kuma ya mayar da ita gidansu don ya nema wadda zai riƙe masa ɗansa. Cike da farin ciki ta dawo gida, wani ɓangare kuma tana ganin rashin dacewar abin da ta aikata. Sai zuciyarta takan zuga ta wajen ganin abin ya gushe mata a zuciya. Tana aina yadda ita ma Kulsum ta yi mata da raba ta da mijinta da ta yi. Namra. Ashe wuya tana canza mutum, idan ka hango Namra a yanzu ba za ka taɓa cewa ita ce ba. Ta canza sosai tun daga kan halittarta zuwa suturar da ke jikinta. Zani daban riga daban, sai faman hura wuta take, hayaƙi duk ya hoɗe wurin. Sai fama take da itace kamar wata tsohuwa. Sam bata damu da hanin zuwan karɓar lefen Asim da ya yi mata da ya hana ta ba. Ta san ko ba komai ita tana shakkar zuwa yanzu don bata san yadda ƴan uwanta za su kalle ta ba. Duk wani koɗe kamar ba ita ba. Ta wani koɗe kamar ba ita ba. Da ƙyar ta samu wutar ta kama har ta ɗumama tuwo, sannan ta wanke kular da take sakawa Asim abinci ta zuba masa ta kai masa. Sai ta sake fita ta ɗebo masa ruwa ta ajiye masa. Gefensa ta zo ta zauna ta lanƙwashe ƙafafunta irin ladabin nan, sannan ta soma magana gabanta na faɗuwa. Asim, magana nake so mu yi, ina son ka bani aron hankalinka. Ai kunne na ne yake ji ko? Ya faɗa yana auna ɗumamen a bakinsa. Asim, ba zai yi kullum na ci da kai ba. Allah bai ɗora min ciyar da kai ba. Fi sabilillahi abin da kake min baka kyauta min. Bana yin abinci ka yaba, baka bani abin dafawa balle ma kuɗin cefane. Yanzu tsakani da Allah ka kyauta kenan? Ya ɗaga kai ya kalle sa yana suɗar hannunsa. Namra kenan. Wallahi kina da matsala, wani lokacin ƙwaƙwalwarki ƙarama ce. Yanzu idan nace zan baki abinci kawai ko kuɗin cefane ina suke? Ba sai da abu sai ake yin sa ba, ko babu zan baki. Amma na ga kana fita aiki Asim. Ba za a ce kullum baka samowa komai ba. Ai dole ko wata rana a samu ko kaɗan ne. To ɗan abin da nake samawa ai ba zai wuce na hau acaɓa ba. Ba wani samu nake sosai ba, ni kaina na fi ki son na ciyar da ke. Sannan babu namijin da zai so a ce mace ke ciyar da shi, ko dai irin wannan gorin. Ba gori nake maka ba, gaskiya nake faɗa maka. Idan muka zauna muka ce wannan kuɗin na sana'a kullum shi za a ci, sai mu cinye sana'ar mu zauna a haka babu komai. To yaya zan yi Namra, sata zan yi na baki ko kuma kaina zan sayar na ciyar da ke? Kina gani ba wata sana'a ce da ni ba, daga yanzu ki lissafa duk abin da kika san kin kashe na ciyar da kanki da ni, idan na yi kuɗi zan biya ki. Ni ba na son gori a kaina. Ko kuma ni na kawo talauci duniya? Idan ma kin gaji da zama da ni sai ki faɗa min kawai, ba wai ki riƙa min magana anyhow ba. Babu mace da za ta zauna da kai a yadda na zauna da kai Asim. Na watsar da jin daɗin gidanmu don kawai na yi maka biyayya. Na zo na zauna a nan gidan irin rayuwar da ban taɓa mafarkin shiga ba. Ka dubi jikina, duk wanda ya san ni ya gani yanzu ba zai ce ni ce ba. Amma nan kullum baka gani sai ambata ni kake? Ka ji ba? Sai jawabi da ƙaryar arziki. Duk arzikin gidan naku me suka ƙulla miki? Babu wanda zai ganki ya ce ke 'yar gidan ce. Tunda kika yi aure har yau babu wanda ya taɓa tako ƙafarsa ya zo gidanki. Haka ake rayuwa? Ai ko bunsuru kike aure idan ba su yi dan ni ba ai sa yi dan ke. Ko riƙon ki ake ya kamata a ce wani naki ya zo gurin nan.
Ganin ki, amma ko ciwon da na yi har na warke babu wanda ya leƙo, kamar na kashe musu wani. Me zai kawo ‘'yan uwana gidanka bayan sun san dalilin auren na da ka yi? Me zai sa su zo su yi? Ciwon da ka yi, wani irin jawabi ne baka min akan jinyar da kai ba? Sai ka ce su ne suke da alhakin ɗaukar nauyin ɗawainiyar da kai. Mama da take mahaifiyarka me ta yi maka? Kuɗin da ta karɓo a adashin da kuke ne duk ni ne ɗawainiya da kai. Tas ya watsa mata fuska da mari, ya hau shurinta. Sai karar fuskar ta yake yana faɗin, duk iskancin ki ya tsaya a kanki, kar ki kuskura saka uwata a cikin sheɗancin ki, dan ba wurin ki bace. Kuka take yi sosai tana rufe idonta da take jin sa kamar ƙasa ta watsar mata a ciki. Bai kula irin aika-aikar da ya mata ba, ya sa ƙafa ya fice. Haka ta wuni a ɗakin tana aikin kuka kamar ta cire idonta. Sai da aka kira sallar azahar sannan ta samu kukan ya tsagaita mata har ta yunƙura ta tashi. Wanka ta yi tare da alwala, sannan ta saka wasu tufafin ta yi sallah, sai ko ɗauko Alƙur'ani ta yi karatu. Wuraren 3:15 wayar ta yi ringing, har ta manta da sha'anin wayar sai yanzu. Bata kula wayar ba sai da ta kai ƙarshen suratul Yasin, sannan ta rufe Ƙur'anin ta yi addu'a, daga bisani ta maida Alƙur'anin mazauninsa, sannan ta nufi wayar ta duba. Lambar Anty Yasmin ce. Ta yi mamakin ganin kiran Yasmin har ko miss call. Ta manta wayar Yasmin ta kira ta suna shiri. Ba ta da kuɗin da za su ishe ta magana, amma ta san ba ta rasa na flashing ba. Kamin ta kira ta sai ga Yasmin ta kara kira. Namra ta yi saurin ɗauka ta kara a kunne. Assalamu alaikum anty. Na'am my sis, ya kike? Lafiya ƙalau, ya goggo? Tana nan cikin gida. Ni na zo Katsina seminar ne tun shekaran jiya, yau zan koma kuma ban son na wuce ban ganki ba. Gaban Namra ya faɗi, ba ta ƙaunar wani ya ce zai kawo mata ziyara a yanzu. Sai dai ba ta jin za ta iya hana Yasmin zuwa gidanta tunda har ta nuna son zuwa ɗin. Ayya Anty Yasmin, yanzu za ki zo? Eh, an jima kaɗan za mu koma. Ok, ki ce a kawo ki Nasarawa, idan an kawo ki sai ki shiga cikin unguwar Zaki. Ga gidan da ya ƙone sai ki shigo nan. Ok, ga nan zuwa yanzu. Ta kashe wayar. Namra ta juya tana kallon ɗakin ta. To be frank, ba ta son kowa ya san halin da take ciki, sai dai babu yadda ta iya. Kintsa ɗakin ta shiga yi don yau duk bata yi shara ba tunda ta wuni ta yi kukan dukan da Asim ya yi mata. Wajen gidan ma ta gyara bakin inda za ta iya za ta gyara. Yara ta aika da kuɗi aka siyo mata Yasmin gala da ruwan sanyi ta aje mata, sannan ta canza tufafin da ke jikinta ta saka masu ɗan kyau ta zauna saman jiran isowar Yasmin. Tana jin an turo ƙofar gate ɗin gidan gabanta ya mugun faɗuwa, cikin ƙarfin hali ta taso ta doso gate ɗin gun da Yasmin take tana doka sallama da kallo gidan tana mamaki. Rungume ta Namra ce tana nuna murnar ganin ta, ita ma baki har kunne take ƙoƙarin ganin ta. Namra, ke ce? Duk kin canza. Ni ce anty. Duk kin canza, kin yi baƙi Namra, kin lalace. Bana jin daɗi ne kwana biyu, mu shiga ciki. Cike da ƙyanƙyami Yasmin ta zauna don duk gidan bai mata ba. Mamaki take yadda Namra take zaune a gidan. Namra ta dare mata gala da ta siyo mata ta ajiye mata tare da ruwan sanyi. Ban yi girki ba yau ba, shine na siyo miki galan. My sis, me ya samu fuskar ki? Ta tambaye ta ganin fuskar ta duk ya kumbura. Namra ta yi shiru bata ce mata komai ba. Haka kike wannan rayuwar Namra? Dube ki, dube gidan da kike zaune. Yaushe kuka yi gobara? Tun Asim na asibiti, an kwana biyu abubuwa ne suka sauya, amma yanzu ai ya samu aiki, komai ya wuce. To Allah ya sa. Sama sama suka yi fira, bata wani daɗe ba ta yi ma Namra sallama ta ciro 20K ta bata. Har bakin gate Namra ta raka ta, sai da ta shiga motar ta kawo suka koma hanya sannan Namra ta koma cikin gida. Asim. Cike da ɓacin rai ya fito gida ya doshi gurin sana'arsa, ko da ya isa ya tarar da abokan aikinsa har sun buɗe shagon sun fitar da kayan aiki. Haka ya samu guri gefe ya zauna sai huci yake kamar su ne suka masa wani abu. Har suka gama fitar da kayan aikin suka rura wutar suka zauna suka fara zuga. Yana nan gefe yana tunanin rayuwarsa yadda zai iya rama abin da iyayenta suka masa. Wayarsa ya ciro ya danna lambar Hajiyan nan da ya saving ɗinta tun jiya. Ringing ta yi sai da tana dab da tsinkewa sannan ta yi picking. Hajiya, ina wuni? Lafiya ƙalau. Waye wannan Haji? Waye wannan Hajiyar ta tambaya. Asim ne Hajiya, wanda kika ba lambar ki jiya. Kika ce za a miki gyaran gate. Oh, wannan kyakkyawan guy ɗin ko? Wata dariya cike da jin daɗin lafazin ta yi. Hajiya, ɗan talaka ne nan dai. A ajinka ya wuce talaka, kawai dai ka riƙe sana'ar da bata dace da kai ba ne. Hajiya, abin ne sai a hankali, kin san Najeriya ta yi zafi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.